Domin Allah ya nuna cewa wanda yake son ya samu babban rabo, to sai ya tsare kansa, ya tsare al'aurarsa daga zina. Idan ba haka ba, to baya cikin waɗanda za su samu babban rabo. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah a cikin littafin sa Adda'u wad-Dawa da ya zo kan wannan aya yake cewa wannan aya ta ƙunshi abubuwa uku, ko waɗannan ayoyi: illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul aadun. Yace waɗannan ayoyi sun ƙunshi abubuwa uku. Abu na farko, anna man lam yahfaz farjahu lam yakun min al-muflihin. Wanda duk ba zai tsare al'aurarsa ba, ba zai riƙe mutuncinsa ba, zai riƙa bin matan banza, to wannan ba zai taɓa zamowa cikin masu rabauta ba ranar gobe kiyama. Wa annahu min al-malumina, sannan na biyu zai zanto cikin ababen zargi. Sannan wa min al-adina, na uku zai zanto cikin masu ƙetare iyaka. Sannan fafatahul falahu, wannan rabauta ta kubuce masa kuma. Wastahaqqa ismal udwan, ya cancanci sunan mai ƙetare iyaka ko ɗan ta'adda, ya fada cikin zargi. Saboda haka da mutum ya fada cikin waɗannan abubuwa, to ya fi masa sauƙi ya kame kansa. Duk wahalar da zai sha ko duk damuwar da zai sha wajen tsare wato al'aurarsa da mutuncinsa, ya fi masa sauƙi akan ya gamu da waɗannan abubuwa da aka ambata a cikin wannan aya.